Sunana Ado Isa Gwanja, mawaƙin mata.
To, assalamu alaikum, sunana Umar M Sharif.
A da farko dai sunana Umar MB.
Jama'a, sunana Abdul Diwan. Mawaƙi, ko da yake ba sai na faɗa ba, kowa ya san Abdul Diwan, ya san mawaƙi ne.
Sunana Asma Abdullahi Wakili.
To, da farko dai sunana Ambassador Ali Muhammad Idris, amma an fi sani na da Al'atuwak Madagwal, sarkin barkwancin ƙasar Hausa.
Eh, makasudin shirya wannan taro mun yi shi ne saboda mu celebrating film, mu celebrating duk wani makirkiri a arewa, sannan kuma mu samar da wurin koyar da abubuwa daban-daban. Akwai a lot of mutane a arewa da suka iya abubuwa kala-kala, wasu sun ma iya ne ba su ma san me za su yi da shi ba.
To al'umma, kamar yadda kuka sani, muna ta muku talla abin da ke faruwa a kan Arewa International Film Festival. To yau an yi rana ce ta mawaka, inda mawaka da dama sun zo, irin Umar M Sharif, irin Ado Gwanja da dai sauran mawaka manya-manya. To Rahama Sadau ita ce babba wadda ta shirya wannan taro na Arewa International Film Festival. Mun zanta da ita inda ta bayyana muna yadda ta ga an gabatar da taron.
Eh, makasudin shirya wannan taro mun yi shi ne saboda mu celebrating film, mu celebrating duk wani makirkiri a arewa, sannan kuma mu samar da wurin koyar da abubuwa daban-daban. Akwai a lot of mutane a arewa da suka iya abubuwa kala-kala, wasu sun ma iya ne ba su ma san me za su yi da shi ba. To sai muka creating Arewa International Film Festival wurin ganin cewa an koya wa juna abubuwa, sannan an shigo da waɗanda suka iya daga wasu ƙasashe su ma su taimaka wurin wayan da mutane kai da kuma koyar da su abubuwa da yawa.
Yaya kika ga yadda al'umma suka karɓi wannan taron da kuka haɗa?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na ga karɓuwan da wannan taron ya yi, saboda kusan in ce a few days to the event mun ɗan samu karyewan gwiwan anya za a yi accepting ko ba za a yi accepting maganin cewa shine na farko da aka taɓa yi. To amma alhamdulillah, ranar farko da aka yi Durban mun ga mutane da yawa sun karɓi abu, rana na biyu ma haka, yau ma gashi mutane sun cika, alhamdulillah gaskiya.
To daga ita ne wasu daga cikin jarumai mata da maza waɗanda suka halarci taron na Arewa Film Festival. Mun zanta da su a inda suka bayyana ra'ayinsu ta yadda aka shirya wannan taron.
Sunana Isa Isa, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma producer kuma mawaki. Kullahalin wannan abu da muka gani shi ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewar an fara samun ƙarin ci gaba a waɗannan harkoki da muke yi. Da da ba a yi yana damun mu. To yanzu kuma da muka ga an waiwayo an juyo shi arewa, to kaga an nuna mana cewar an san da mu, kuma abun da muke yi yana kaiwa inda muke so ya kai. A gaskiya idan ana shirya irin waɗannan abubuwan, matakin da muke tunanin zai kai kamar yanda Nollywood suke da ɓangaren fila-filai na America da China da India. Insha Allah in dai muna irin wannan duniya tana gani, to tabbas ta san za ta tuna da filafilai na arewacin Najeriya in Allah yarda. Saboda Kannywood tana ɗaya daga wata ma'aikata wadda a duniya ma aka ce a fito da matasa da suke harkar fim, wallahi ba za su irgu ba. Saboda a cikin harkar fim akwai ɓangare irin daban-daban, mai kyamara, mai make-up, mai costume, director, producer da sauransu, ba za su irgu ba kuma ba su da iyaka.
To wannan program ɗin shi kaɗai za ku yi ko kuna so ku ci gaba da yi?
A in Allah ya da wannan program ɗin yanzu an fara shi, kuma duk shekara za a yi kamar sau biyu in Allah yarda.
Sunana Asma Abdullahi Wakili. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne ba da yake nima 'yar Kaduna ce. Na ji farin ciki sosai gaskiya. And we are so proud of her. Seriously.
Wane ƙwarin gwiwa yake ƙara muku irin wannan tarukan?
Yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, musamman a wurin mu jarumai masu tasowa yanzu.
Ta wace hanya zai kawo wa wannan harka taku ta Hausa fim ci gaba?
Eh to, daga wurin manyan mu ne, sannan mu ma mu zo mu ɗora insha Allah.
Me kice da kika ga taron?
Kawai na ji daɗi sosai, sannan ina ma kowa fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Gaskiya zai kawo nasarori da dama. Wayarwa da artist kai, sannan nema musu sana'a, sannan mu san cewa aiki muke yi, sana'a muke yi, ba wasa ba ne. Za a samu aikin yi sosai.
To, da farko dai suna na Ambassador Ali Muhammad Idris, amma an fi sani na da Al'atuwak Madagwal, sarkin barkwancin ƙasar Hausa. So wannan taro da Hajiya Rahama Sadau ta haɗa, taro ne wanda ya kawo a waɗanda za su daɗa koyar da masu harkar entertainment Da a zamanance, tunda yanzu mun shiga global time, komai ya zama na zamani yanzu. Duba da yanzu kasuwa ma za ka ga ba mu da kasuwa ta fim, amma abubuwa duk sun koma intanet. To ta yaya za mu je mu tsunduma mu kwaso kuɗin da yake cikin intanet? To shine amfanin wannan taro da ka gani, wanda bayan wannan da aka yi na festival, akwai master class da muka yi a cikin Shoprite wajen sinima, wanda ƙwararrun waɗanda suka ƙware a harkar entertainment na duniya duka sun zo gurin, sun kuma gaya mana abubuwa wanda za a yi don a ga an ƙara haɓaka abin, wanda hakan zai iya kawo wa matasanmu da dama aikin yi. Duba da yanayi da muke ciki na rashin abubuwan yi, da kaje kana yan zuƙe-zuƙe ko kaje kana saran wani ba gaira babu dalili, to ga hanyar samun kuɗi ta hanyar yanar gizo-gizo.
To su ma wasu mawaƙan da suka halarci wannan taron na Arewa Film Festival, su ma mun zanta da su a inda suka bayyana ra'ayinsu yadda suka ga taron.
To, assalamu alaikum, sunana Umar M Sharif.
Kana ɗaya daga cikin mawaƙi mai shirya kuma jarumi. Ya kaji yadda ake shirya wannan taron na festival, musamman ma a garin da kake, a jihar da kake, a Kaduna?
Eh to, ai kaga kamar yadda ka gani, wannan wani abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba ma a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine karo na farko, kuma kaga yadda abin yake tafiya cikin nasara, cikin abin yana burge kowa da kowa, yana tafiya yadda ya kamata insha Allah.
Wani ci gaba kake ganin irin wannan tarukan za su ƙara ma wannan masana'anta taku?
Eh to, ci gaba yana da yawa ta kowane fanni, fannin kasuwanci, fannin aikin shi kansa, saboda mutane za su samu ƙarin ilimi akan abin da ba su da shi, waɗanda kuma ba su da shi ma kwata-kwata za su iya samu a irin waɗannan tarurruka da ake yi.
Daga shirya wannan taron da ka gani, wani abu ka gani sabo na amfani da ya zo da cikin shirya tarukan nan da ake?
Eh to, kamar yadda irin kamar taron da ya gabata na farko, kaga yadda aka kawo irin fitattun waɗanda suka yi nisa a cikin sana'ar fim ɗin, suke zuwa sauran na ƙasa suke musu tambayoyi, suke ba su ilimi akan abin da ba su sani ba, wanda su kuma waɗancan shine abin da ya kai su sama. Wannan shine abin da na gani a ciki.
Sunana Ado Isa Gwanja, mawaƙin mata.
Gashi ka halarci wannan taro na Arewa International Festival, ya kaga yadda taro yake gudana, kuma wani ƙarin ƙaimi yake baku a cikin wannan sana'a taku?
Yana ba mu ƙarin ƙaimi saboda abun namu ne kuma mu yake motsawa. Saboda ana irin mai da hankali akan abubuwa. Ai abubuwa da yawa ai suna faruwa tunda ai da ba mu ake ji ba. To kuma yanzu da ake tsayawa ana sauraron mu, sai mu ce a cikin abubuwan da suke kawo mana haka hada taimakon kanmu da muke yi da irin wayannan abubuwan. Da muna kallon yaya abun yake ko kuma ya muke yi, da ba za mu yi ba, saboda za mu ringa yi wa 'yan uwanmu mummunar fahimta. Amma kuma da muke ba su kyakkyawar fahimta kuma suna tsayawa su saurare mu, kuma abin ya mana daɗi yadda ya kamata. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ado Gwanja, wani irin nasarori kake ganin cewa wannan taro zai tabbata zai haifar?
Cimma nasarori da dama da dama, saboda idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa yau da gobe, yau da gobe, ko shekara bayan shekara, zai ringa kai mu gurare bayan gurare ne. Saboda akwai guraren da duk matsayin da ka kai a ɗaukakance ba a san ka ba, kuma kai baka san wani gurin ba. To idan ana sa'a, ko da ba mu yi nisa ba, za dai a san mu dai. To shine fatan mu dai, Allah ya sa mu dace.
To assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul Diwan. Mawaƙi, ko da yake ba sai na faɗa ba, kowa ya fi san Abdul Diwan ya san mawaƙi ne. Insha Allah.
Kaga yadda aka shirya taron nan wajen ci gaban da zai kawo muku?
To alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi kasancewar ba a taɓa yin irin taron a Kaduna ba. Ba a taɓa yin irin shi ba kamar dai wannan haka da aka shirya don mawaƙa da kuma 'yan fim, ba a taɓa yi ba. Gaskiya mun ji daɗin wannan taron sosai sosai, alhamdulillah, kuma za a samu ci gaba, kuma na san nan gaba wanda za a yi sai ya fi wannan bi iznillahi ta'ala.
Da farko dai suna na Umar MB.
Gashi kun daɗe kuna mararin irin wannan festival ɗin, gashi ya zo a Kaduna. Ya kake ji kuma ya kaga ƙoƙarin da aka yi?
Gaskiya an yi ƙoƙari sosai, kuma abu ne wannan shine ake kira da ci gaba. Dama ana buƙatar irin wayannan abubuwan saboda wayar da kan misali 'yan fim da sauransu, directors da kowa da kowa da yake cikin masana'antar. Lalle lalle wannan abu ne mai mahimmanci, saboda kamar master class da ake yi, in dai har film maker ne kai ko abin da ya danganci haka, in ka je za ka zauna da mutanen da suka daɗe a cikin harkar kuma suke da experience, za ka ƙaru da su.
Kama irin wani ƙwarin gwiwa zai kama ko wani ci gaba wannan abun zai kawo muku irin wannan festival ɗin?
E gaskiya In dai har mutane suka yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata, misali kamar irin lectures da aka yi, zai taimaka wa 'yan fim sosai sosai, saboda wani abin kana cikin masana'antar ba za ka san shi ba gaskiya ya kaje irin wayannan guraren. Eh, akwai ƙalubale da yawa. Kalubalen bai wuce misali zan ce industry harka ce da take kawo kuɗi. So ana buƙatar 'yan kasuwa da manya da wayanda suke da hannu da shuni a cikin gwamnati su shigo ciki saboda su tallafi matasa da ke cikin harka, saboda iya mutanen da industry, film industry ta ba aiki wanda ta rage wa gwamnati wani nauyi yana da yawa. So ina ganin idan har aka zo 'yan kasuwa da gwamnati da sauransu, in suka zo suka zuba jari a ciki ko kuma suka kawo wasu abubuwa na tallafawa, so zai taimaka sosai sosai.
To al'umma, muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu, ta yadda muke kawo muku waɗannan abubuwan da suke faruwa kan wato taron nan na Arewa Film Festival. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.